Yana daga cikin mallakan miji, yanda zaki mallaki mijinki ya kasance idan zaki yi magana da shi. Akwai hanyoyi da dama da zaki bi ki yi magana da miji cikin kwanciyar hankali, ba wai a ji muryanki ta ɗaga ta fi tashi tashi ba, a'a. Yana da kyau idan an ji miji ma na magana a ji cewa to shi wannan ma da wa yake fira, ba za a ji muryanki ba kwata-kwata, sai dai a ji muryar miji yana tashi. Ki kwantar da murya, ki tattausa lafazi akan maganganun da zaki rinƙa masa. Ki kwantar da, akwai murya wanda zaki amfani da ita yanda zaki jawo hankalin shi, ba wai sai kin je kin tara mai ɗan kunne ba, ko zaki siya ɗan kunne, ko kuma kin hau mota kina neman a miki ragi ki lanƙwashe murya kina "Ayya, a taimaka mini mana, zan iya bada naira kaza, haba ka siya da min mana" haka. Amma in miji ne, ba za ki mai magana da zai kwantar mai da zuciya ba, sai ki rinƙa ɗaga murya. A'a, idan kina wannan ba za ki samu kan mijinki ba. Muryar da za ki magana da miji daban, muryar da za ki magana da mutanen da kike mu'amala da su daban. Idan kina wannan, ina tabbatar miki da cewa za ki samu kan mijinki. Yana daga cikin hanyar da za ki mallaki mijinki ya kasance kin canza masa suna. Ba ki kira shi da sunan yanka ba gatse. A'a, idan sunansa Tanko ko sunansa Audu, kar ki ce masa "Audu, wallahi kaza kaza, ka ji an yi kaza, an yi kaza." A'a, ba a haka nan. In kuna da yara, za ki iya kiransu da baban wane ko baban Abba ko baban Ahmad, ko ki kira shi da.